Wasammal kafir zalima kama fi qauli ta'ala wal kafiruna humuz zalimun. Allah ta'ala ya ce ai kafirai su ne ma azzalumai. Kaga kenan suna da wannan sunan, suna da wancan sunan. Wasamma muta'addi hududihi fi nikahi wat talaqi war raja'a zaliman. Allah ta'ala ya ambaci waɗanda suka wuce iyaka a wajen abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure da ma saki da ma maidawa. Faƙala sai ce a cikin suratul talaq aya, Allah ta'ala ya ce wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya shishigi ya wuce iyakokin Allah da ya iyakance mana, to wannan ya zalunci kansa. Kaga aka sa mai suna mene? Shi ma azzalimi. Wa qala nabi Yunus, annabi Yunus alayhi salatu wassalam ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To ga tambaya babba nan. Yace la ilaha illa anta, babu abin bautawa da gaskiya da cancanta idan ba kai ba ya Allah, amma ni na kasance cikin azzalumai. Kana nufin ya kasance cikin azzalumai na shirka? A'a, bai yiwuwa annabin Allah a ce ya fada cikin zalunci na aƙida. Wa qala kalimi Musa alayhi salatu wassalam rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli. Annabi Musa ce ya Ubangiji na zalunci kaina. Kaga wannan zaluncin ba na shirka ne ba, ka gafarta min. Allah ta'ala kuma ya ce wasammal kafiru fasika. Allah ya ambaci kafiri ya baya suna fasiki. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. To kaga Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ba mu fasiki sunan kafiri cikin suratul Baqara, alladhina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi. To wayannan misalai da ake ta bamu, wadda ga zahirin sunan fasiki, ga zahirin sunan wato zalimi, to yaya wannan zaluncin yana da alaka da aƙida, ko kuma zalunci ne, ko kuma fasikanci ne na aiki? Wa qala laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Haƙiƙa mun saukar maka da ayoyi bayyanannu, babu wanda yake kafirce ma wa'annan ayoyi sai dai mutane fasikai. Wa hadha kathirun fil Qur'an. Wa yusamma al-mu'min fasiqa kama fi qawli ta'ala. Allah ta'ala kuma ya ambaci wato mumini ya ce mashi fasiki. Ya za a haɗa cewa yana mumini kuma yana fasiki ta aƙida? Ba su haɗuwa. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Ya ku masu imani, idan fasiki ya kawo muku labari. Kuma wannan ya tabbata duk tafsirin na karanta akan wani sahabi ya sauka wadda yana da imani da Allah da ranar ƙarshe, illa kuwa ana iya samunsa ya yi laifi ya kawo labarin da ba tabbata ba, aka sa mai suna fasiki. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. A cikin suratul Hujurat. Kenan wa'annan lafuza suna buƙatan a samu masana su yi bayani in cewa idan aka ce kafiri a nan wajen, ta yiwu ana nufin kafirci na itikadi, ta yiwu kuma ana nufin kafirci na aiki. Idan aka ce kuma fasiki, ta yiwu ana nufin fasikanci na aƙida wadda ta da mutum na musulunci, ko kuma fasikanci na aiki. Idan aka ce azzalumi ne, to ta yiwu ya ɗauki ma'anan zalunci na aƙida itikadi ko kuma zalunci na aiki.
Akwai bambanci tsakanin su babba, saboda wanda ya zalunci na aiki musulmi ne. Musulmi ya ɗauki kayan ɗan uwansa musulmi ko ya ɗauki kayan wani wanda ba na musulmi ba, kayan wani, yana sallah, yana zakka, yana azumi, yana haji, ya yadda ya kuma san kayan nan da ya ɗauka ba daidai ba ne, ba za ka ce kafiri ne ba, sai dai ka ce ya yi zalunci na aiki, ba za ka ce kafiri ne ba, amma ya aikata zalunci saboda ba a ce ya ɗauki kayan wani ba wanda ba nashi ba. Walaysa al-fasiq kal-fasiq. Wa qala ta'ala alladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiquna. Allah ta'ala ce wa'idda suke kira su yi ƙarya akan muminai mata, mata na ƙwarai, mata masu kamun kai, su ce sun aikata abin da alfahsha ne, sa'an nan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, a yi masu bulala 80, kuma kar a karɓi wato shaidansu har abada. Wa'annan su ne mutane fasikai. Kaga ba kafirai ba ne, fasikai ne, ko ba fasikai ba ne na aƙida, fasikai ne na aiki, saboda abin da suka faɗi ba daidai ba ne su faɗi, sun wato ainihin shishigi, sun wuce iyaka. Waƙala Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Shaida a nan walaysa al fusuqu kal fusuq. Wannan fasikancin da aka ce kada a yi a aikin haji ba fasikanci ce ta aƙida ba, ta aiki. Idan mutum ya fasikanci ta aƙida ya zama kafiri. Kenan lafuza ne wadda suna da ma'ana ta idan mutum ya yi wani aiki, kuma tana da ma'ana daban idan ya zamanto aƙidan mutum ne. Wal kufru kufrani wal zulmu zulmani wal fisqu fisqani wa kaza al-jahalu jahalani jahalun kufurun kama fi qaulihi tabaraka wa ta'ala. To malamai suka ce in aka ce al-kufur a cikin Alƙur'ani ko a lafazi na shari'a to iri biyu ne, sai ka nemi wanne ne daga ciki dan ka zamanto baka tsallake iyaka ba, dan kar ka fada cikin abin da ba shi ake nufi ba. Domin in ka tsallake ka kafirta musulmi, me yasa a babin wala wal bara ya damu da wannan? Me yasa aka ɗauka juzu'i ne na kai bayanin wannan a wannan fage na alwala wal bara? Saboda dole ne ka so musulmi. To shi wannan musulmi ne ka kafirta shi, ka ɗora ƙiyayya a kansa ba tare da haƙƙi ba. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka riƙa ɗan uwanka ne, yanzu ka ɗauke shi abokin gaba, ka fidda shi daga cikin al'ummar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhali yana ciki, kuma kai baka da yancin ka fidda wani ko ka shigar, wadda ke shigarwa wadda ke fitarwa Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi in baka ɗauki mataki ba na gyara, to kai kana iya kafirta. Domin duk wanda ya kafirta musulmi ba kafiri ba ne, tana dawa kansa. Shi yasa yau za ka samu da yawa ana wasa da wannan lafazin, ba daidai ba ne. Kai ya ma fi ma sauƙi a ce musulmi ya kafirta ba kafirta shi ba, domin baka tabbatar ba, akan baka tabbatar ba ka kafirta shi. Shi yasa a maudu'in wala wal bara yake da damuwa ƙwarai akan yadda mutane yanzu ke wasa da wannan lafazi na kafirta mai sallah. To sai malam a nan ya ce kafircin kala biyu ne, akwai na aƙida akwai na aiki. Zaluncin kala biyu ne, akwai na aƙida akwai na aiki. Fasikanci kazalika, hatta jahilci shi ma haka.
Akwai wadda zaka ce kafirci ne, akwai wadda zaka ce jahilci ne na rashin sani. To menene misalin jahilci na kafirci? Jahalu kufurin kama fi qauli ta'ala khudhul afu wa amur bil urfi wa arid an jahilin. Gashi Allah ta'ala ya ce a jahilin ana me ake nufi? Ana nufin kafirai ne, musamman a lokacin kafiran Makka. Allah ta'ala ce manzon Allah sallam ka riƙi wato ainihin afuwa, ka yi umarni da kyawawan aiki, ka kau da kai daga kafirai. Domin jahilai a nan, wa'arid an jahilin, ana nufin kafirai ne, saboda irin yadda suka sa musulmai a gaba a Makka da cin zarafi da tozartawa har kashewa sun yi. Allah ta'ala ce ka rabu da su. Wa jahlun gairu kufrin ka qawli ta'ala, kuma akwai jahilci wanda shi ba kafirci ba ne, Allah kuma ya sake ambatansa a cikin Alkur'ani. Innama tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Shi ma jahilci aka ambata nan. Allah ta'ala ce tuba fa yana nan ne akan wa'adda tuban Allah tabaraka wa ta'ala na ya yafe masu, yana akan wa'adda suke aikata aiki mummuna bi jahala, saboda jahilci, thumma yatubuna, bayan sun gane sai su tuba, min qarib, ba tare da an daɗe ba. Kaga nan ba kafirci ake nufi ba, jahilci na rashin sani shi sunansa jahala, shi ma wancan shi ma sunansa jahala. Amma duk nassosi ne Alkur'ani, wancan ana nufin kafirai a kau da kai a rabu da su, wannan kuma Allah yana bayani akan cewa wanda suka yi laifi ba tare da sani ba, jahala. To ba za ka ɗauki wancan hukuncin ka ba mu wannan ba. Wa'ancan ba sa cikin musulunci gaba ɗaya, wa'annan musulmai ne suka yi laifi ba da sani ba. Wa kadhalika shirk shirkani, shirkun yanqul anil milla wa huwa shirkul akbar. Haka ma shirka, akwai shirka babba wacce ke fidda mutum take daga musulunci. Wa shirkun la yanqul anil milla wa huwa shirkul asgar. Akwai shirka wadda ba ta fidda mutum daga musulunci, duk da kaba'ira ce babba, a cikin kaba'iran ma ta fi kowane kaba'iri kabar, kasancewarta tana kama da shirka, ta kama hanyar shirka. Wa shirkul amal karriya, shine shirkan da aka yi a cikin aiki ba a cikin aƙida ba. Kamar mai kamar riya. Idan mutum ya riya shirka. Mutum ne yana sallansa na nafila bayan sallan isha'i a masallaci, sai ga waɗansu suna sauraron su, sai ya tsawaita don su gani su ce shi ustazu ne. A ai wani ustazu ne, in ka ga irin sallan ya dinga yi bayan sallan isha'i, kai ka ce sahabi ne. To shi ko ya yi wannan sallan ne don su gani, don ya nuna masu cewa shi ustazu ne, ba don Allah ba. Da wani gyara murya, da wani ruku'i, da wani sujjada, da wani sallama irin ta harami, amma duk yayi ne don a ce wani ai babu kamar sa a anguwa saboda ustazu ne, ba don Allah ya ba. To wannan sallar da ta yayi ta isha, yayi ta daidai bayan liman don Allah, ba wa'annan mutanen ba sa sauraron sa, hasali ba shi ba ne ma liman. To yanzu ya zama liman yana nafila, ya ga suna sauraron sa, sai ya ƙara ko yayi dan su yi yabo. To wannan sallan ba ta, an rusa ta, yayi riya, amma ba mushriki ba ne. Amma yayi shirka a wannan sallan. Me shirka a nan? Ya haɗa Allah da wani, yana son wani ba Allah ba ya ji wannan sallan ya yaba masa, shirka ne. To amma shikenan ya fita daga musulunci? Bai fita daga musulunci ba. Mutum ne a masallaci ana cewa kawo fi sabilillah, sai ya ɗauko 1,000, kowa na ba da naira 10, naira 5, shi ya ɗauko 1,000 sai ya dinga ɗaɗɗagawa don a gani a gane cewa shi ne fa ya ba da 1,000 nan a wannan masallaci, don a yaba a cewa na ai karimi ne, ba don Allah ba. Ya yi shirka asgar, ya yi riya, amma shi kenan ya fita daga musulunci? Bai fita daga musulunci ba. Baya daidai da mai bautan gunki, amma duka shirka suka yi.
Shi sa a babin alwala walbara dole dole ka zanto mai kiyayewa, ba mai ɗaukan hukunci a hannu ba babu dalili. Ƙala ta'ala fi shirkil akbar, Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, yana bayanin shirkul akbar, ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu nar. Allah ta'ala ce lalle kuwa duk wanda ya haɗa wanda Allah, Allah ya haramta mashi aljanna, sa'an nan makomansa wutan jahannama. Wadda ya shirka ya haɗa wanda Allah itiƙadan, a cikin itiƙadinsa, wannan shine shirkul akbar. Wannan shi ke fidda mutum daga musulunci ko da ya shiga. To wanne ne ɗaya shirkan? Fi shirkun riya. Amma shirkun riya Allah ya ambata cewa bayi su a cikin Alƙur'ani, ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha. Duk wadda yake so ya sadu da Allah lami lafiya, to yayi aiki, aiki na ƙwarai, aiki na gari. Aiki na gari sharuɗansa guda biyu manya-manya. Aikin nan ya zamanto ka dace da abin da Allah ya ce a yi ko manzansa sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ka yi dan Allah, shine amalan salih. Falyamal amalan saliha, yayi aiki na gari. A yayin da yake wannan aikin wadda Allah ne ya ce a yi kuma yana yi dan Allah, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kada kuma a yayin da yake aikin ya ɗauko wani ba Allah ba ya yi dan wannan. Hatta kuwa idan aikin da ya aiki ne mai kyau amma sai ya yi dan wani, to ya yi riya, ya yi shirkul asgar, Allah ba zai karɓa ba. Amma ba mushriki ba ne, ba mushriki ba ne wanda ya fita daga musulunci. Shi sa wa'annan bayanan suna da muhimmanci ƙwarai, musamman a wannan lokaci da mutane suke ta wasa da hukunci a hannunsu. Wa min hadha ash-shirk al-asghar qawli sallallahu alaihi wasallam man khalafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wannan Allah to yayi shirka, shirkul asgar. Yan uwa masu girma da kuke tare da mu a wannan tasha, a wannan wato da'ira ta alwala wal bara, mun yi ta maimaitawa cewa wannan shashi na tauhidi yana buƙatan mutum ya zauna ya nutsu, ya fahimci abin da kyau, saboda ya kuɓuta da wato ainihin imaninsa, kuma ya zanto yana soyayya, yana so, yana kuma girmama duk waɗanda suka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma yana ƙi, yana ƙyama duk abin da aka ce barna ne. Wannan shi zai sa mu tsare imaninmu, shi zai sa ya zamanto 'yan uwantakanmu na musulunci yana nan, ba mu fidda wadda yake cikin musulunci ba cikin jahilci ko ganganci. Mu ma kuma ba a fidda mu ba, muna tare a da'iran waɗanda suke cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai saduwa ta gaba in Allah ya so a daidai a wannan lokaci na wannan barnamij na alwala wal bara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.